أمانا من الأهوال يا خير راحم، بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران خير راحم، وصلي على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمرهم شدا.
A sai kuma kitab usul wilayati, inda za a tashi inda aka aji satin da ya gabata.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. جماعة musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah za mu ci gaba da karatun littafin Usulul Wilayati na mujaddadan addini a Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi, inda muna cikin fasali mai magana akan asalin suluki da tarbiyya da shehuntaka. Muka yi bayanin cewa Mallam Shehu na Usman radiyallahu anhu ya ce kusan cewa wato sufaye na farko, wai bayan Allah jagorori na sufanci na farko, ya ce babu wani tsari na mashaha shehuntaka wanda an ka sani gare su, a ce ga tsarin da mutum zai bi ko ga sharuɗan da za a zama a ce wannan shi a shehi murabbi kaza wanda ya cika ka'ida da kaza da kaza da kaza da kaza, ce sun ka ce babu wannan. Sannan babu wata ka'ida wadda sun ka tsara ta suluki, a ce in za ka yi suluki cikin hanya ta sufanci ga ƙa'idodi da za a baka, ga tsarin da za a za ka bisa gare shi, shay'an fa shay'an, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, haka cimma abin da kake nema. To sun ce babu wannan ƙa'ida. Suka ce kawai abin da a gare su shine suhuba, abutaka. Za ka zamna wurin mallami ka abutake shi, ka ɗabi'antu da halaye ne, waton karɓa daga gare shi, ka kalli halaye ne da ɗabi'o'i ne da ayyuka ne da ibada ta yi, waton numfashi ne yana baye ga numfashinka, kana shaƙar numfashi ne. Wanda suka ce waton duk wada ka yi suluki kattahe kattahe kattahe, ya ce akwai wani matsayi inda kaka kai wanda lalle baka wucewa ka samu wusuli sai da shaƙin numfashin bayan Allah salihai. Dole sai an riƙa hannunka, sai ka abu take shayi duk wanda kakkai. Amma kana iya zama hawwaliyin, amma wannan kamalar wadda aka biɗa ka zama cikakken arifi kamili, to lalle sai an gwamace bayan Allah, sai an gwamace su, wannan sai da wannan suhuba. Yasa suka ce mahi yawa watan kamar ga masu tsarin nufusu, kamar ga masaban mata maghariba da kuma gabas mai nisa irin Bagadada da sauransu, waɗanda suka ta ga tsari na nufusu, ka ce ammara, lawama, ka ce mulhama ko, to sun ce mahi yawa mulhama, da mutum ya kai ga mulhama to muɗuma'inna, wani lokaci mutum na tsallaka kai ga muɗuma'inna, amma sun ce shi na da wahala. To amma dai lalle ba ka ɗaga daga muɗuma'inna, sun ka ce sai da shaƙan numfashin bayan Allah, to sannan za a ɗagawa a samu waccan nafsul kamila. Na'am. To na'am. To fakana al'adana minhum, nan za mu tashi. Al'adana wanda an mahi mahi kaskasta ko mahi ƙasa ƙasa ga hali, minhum daga cikin bayan Allah, ya kasance idza laqe, idan ya haɗu da al'ala mafi ɗaukaka gare shi ga hali, to istafada ahwalan, sai ya fa'idantu da halulluka minhu da gare shi. Su bayan Allah haka suke lokacin, waton ba wai wani tsari akwai su a ce a an saka hanyar suluki, a'a. In an ka ci wani bawan Allah na, to sai ka ga mutane na tarbibin zuwa inda yake. Saboda mi? Saboda a ribanta da ahwalu na daggare shi. To kuma sun kasance saboda ƙarhi na haske wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa cikin zukatan waɗannan bayan Allah, da anwaru da fuyudatu da imdadatu waɗanda yaka samu daga hadarar Ubangiji waɗanda a tattare da shi. To wannan nazara da wannan kusanta kawai da kai da shi, to sai Allah subhanahu wata'ala ya bungul wannan haske na albarka tashi zuwa gare ka. To su haka nan suke da sun zo sun zamna, ko ya yi magana ko bai yi magana ba, wannan kusanta kawai ta isa. Balle in ya yi musu wa'azi ko ya karantashe su ko ya yi musu wani abu na ya ba su wata fa'ida ko abin da ya kama da haka nan. To haka nan bayan Allah salihai suke, kuma haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke tare da shi, kamar da bayani zai zo. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, mun kasance in muna inda kake, waton muna jin irin yanda muke, amma da mun tashi mun kabar inda kake, to sai mu ji kamar zukatanmu, sai mu bincike zukatanmu, sai mu ji ba mu tare da su. Sai ce, ai da kuna tabbata ku dawwama akan irin yadda kuke, to da lalle mala'iku sun yi musafaha da ku. To dama shi hali, kamar da ya ce ahwalu, shi na ya ce su waɗannan ahwalu ɗin da aka samu in an ka gwamace bayan Allah, wani abu na wanda ka zo ma mutum duk lokacin da ka haɗu da wani bawan Allah wanda adda ƙarhi cikin hadarar Ubangiji. To huskanta ka gare shi da zamanka tare da shi da sauraron magana ta da nasihohi ne da sauransu, da kuma numfashi ne da kaka shaƙa da kallo ne da kaka yi, to sai Allah ya albarkace ka da waɗannan ahwalu ɗin, ka ji wani abu ya zo maka na girman Ubangiji da wasu abubuwa waɗanda kana shi'urinsu, kana jin su, waɗanda kai baka iya bayaninsu, waɗanda suna in sun kai ƙarhi har su rinjaye ka, kila ka yi kuka ko ka yi wani sauti ko ka faɗi ko abin da ya kama da haka nan in sun rinjaye mutum. Amma akwai waɗanda adda tamkini, waɗanda sai haga koge zo ba su yi, amma abin da a cikin zuciyarsu wanda Allah ke sabkarsu a cikin zuciyarsu, ko duci ya farma, in ya sabkan ma duci shi na iya narkewa. Ko duci ya sabkan ma yana iya narkewa saboda nauyi ne. To waɗannan ahwalu ɗin ba dawama za su yi ba, kawai dai za su bar maka alkhairin da a ciki ka samu wani abu na alkhairi cikin zuciyarka wanda ka yi kasabi ne, sannan za su jaye. Shi ya samu ake kiransu alhalu, sun ka ce summiya halan litahawulihi. Shi hali an ambace shi hali saboda juyawa te, shi abbanbanci ne da makami. Shi ko summiya maqaman lisubutihi, an ambace shi da maqamu saboda tabbata te bai jayewa. To in wannan halin ya taho ma, to kusanta, yawan kusanta bayan Allah, to shi na haifar da wannan sannu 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 har ya zama makami gare ka saboda yawan kusantar bayan Allah. To shi na ya ce la'anna man tahaqqaqa bi halatin lam yakhlu khadiruhu minha, don duk wanda ya tahaqquqe cikin wani hali, to khadiri ne bai yohinta daga gare ta. Sha'un hanan kana zikirin Allah ko kana ibada ko kana karatun Qur'ani ko kana sauraron Qur'ani ko kana sauraron zikiri, ko kuma kila kai wanda ko wata waƙa ta yabon Ubangiji ko ta yabon shugaba sallallahu alaihi wasallama ko ta ahwalu da bayan Allah ka saurara, kana iya samun wannan halin. To wannan abin da ka sabko maka, ai kaga ya sabko ma cikin zuciya, ka ji shi ka san shi. To ko ya tahiya tai, yana nan cikin haɗirinka, cikin tunaninka, bai bari ne. Ka gane, yana nan cikin tunaninka. Kamar yanzu misali, idan mutum ka taho abu ya buge ka, ai kaga duk abin da ya buge ka, ai ciwon ba tabbata zai yi ga fata ko naman jikinka ba, amma ka san wanda ciwon abin nan yake. Ce kai hattara haka kwabre kanka wurin nan, don kai ka san kana tunowa da har yanzu ka san wanda ciwon wanda ya kabran ma kai. To haka nan hali in ya bugi zuciyarka, to wannan haɗarin yana nan tare da kai. To da sannu sannu waɗannan abubuwan suna taruwa saboda yawan ibada Allah da zikirin Allah da karatun Ƙur'ani da sauran wato abubuwa na bautar Ubangiji da kuma kusantar bayan Allah, to suna taruwa suna taruwa har su zama makami gare ka. To shi yasa aka son Wato yawan zikirin Allah ga shi muridi da kuma halarta wuraren zikirin Allah da kuma abutakasu waɗannan bayan Allah salihai. Shi na ce la'anna man tahaqqaqa bi halatin lam yakhlu khadiruhu minha, duk wanda ya tahaqquqi cikin wani hali, to hadiri ne ba shi wahinta daga wannan hali, tunda an ce halin jayewa ya kai, to maso maso ne yana nan ko bai jayewa. To wal ahwalu, su ko haluluka, mawrusatun, waɗanda ake gado ne, wato wirasa ilahiya, ba waccan jiniya ba. In ka zamna inda mallami bawan Allah salihi, to wannan mukhalada da zaka yi da shi, to zaka gaji waɗannan halaye nashi. Hawalu ne suna yi, suna sarayani cikinka, suna sarayani cikinka, gwargwadon itiƙadin ka da shi, gwargwadon taslimin ka gare shi da tasdiƙin ka gare shi. Don kuma shine sharaɗi na samun albarka. Bayan da za a yi ka samu albarka ga kowane bawan Allah salihi, sai kana da kyakkyawan itiƙadi gare shi, sai kana da taslimi gare shi, kana da tasdiki gare shi. Komi zama ne cikakken waliyi, komi zama ne siddiƙi, in baka da kyakkyawan itikadi gare, babu tasdiki da taslimi gare shi, ba ka samun komi irin wannan hali tare da shi. Illa dai abin da ya kawo ka shi za kai ka tahiyarka, babu ruwanka da shi, babu ruwa ne da kai, saboda babu tasdiki, babu taslimi, babu husnul itiqadi ga wannan shehi naka. To wannan daga cikin sharaɗin samun albarka ga mallami kenan, bawan Allah. To haka nan suke bayan Allah. Ya zan ko kallon ka sun kai, to wannan nazara sai ta zama kamar tarbiyya gare ka. Da yawa abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ka ƙonewa cikin zuciyarka da albarkar wannan kallo da sun kai maka, har a kai ya zan itiƙadin ka ga shehinka ya kai ga ko baka gane ba, tasdiƙin ka da itiƙadin ka da taslimin ka gare yana tasiri ga zuciyarka, kana samun albarka ce. Wata rana a Shehu Nasiru Kabara radiyallahu anhu, wani mawkibi da an kai Maulidin Sidi Abdulkadir Jilani, ina ga 1993 na dai ko 1994, ni da Ibrahim mun ka tahi. Lokacin mu uku mun ka tahi, da ni da Ibrahim da Fodiyo, Allah shi mai rahama. Mun ka zo lokacin Shehu Abu Gazala ya taho. To abin da ban mance ba, lokacin alhalqatul kubra, lokacin zikiri, Shehu Nasiru Kabara radiyallahu anhu, watan lokacin an ga hali, ba shi ba, ba Shehu Abu Gazala ba. To da dai ana bayani bayan zikiri, ya ce waɗannan bayan Allah, cewa da Shehu Abu Gazala ce yana daga cikin bayan Allahn da nazararsu kawai ta ishe ka, ko ba su ce ma ko ƙala ba, su kalle ka kawai zai zama kamar waton tarbiyya gare ka. Da albarkar wannan kallon Allah yana iya kwashe komi da a cikin zuciyarka wanda ba mai kyau ba, a cika ta da kyawawan abubuwa, ka zama cikin bayan Allah salihai da albarkar wannan kallo nasu. To ya danganta gwargwadon itiƙadin ka gare su. To shi ko lokacin da aka ta yi hilin mokibi washe gari kenan, shi shehi da Hausa yaka magana, Shehu Abu Gazala bai ji abin da ya ce ba, don ba a fassara mai ba. Ya kadi yana muna bayanin Shehu Abu Gazala. To shi ko da ya zo hilin mokibi, da an ka tashi, dama abin da an ka aza, dandamalin da an ka aza yana kallon gabas, runhon manya tana yamma. Kaga in ka tashi kana kallon dugunzumin jama'a. To shi Shehu Abu Gazala da ya tashi sai ya kallo runhon manyan mutane, sai ya ce to ku yi hankuri, don na ga ku tashi jama'a ya ka kallo, ni ko wannan bawan Allah ban iya bashi bai, don yana daga cikin waɗanda nazararsu ke ɗaga muridai zuwa ga halar Allah. Cewa da Shehu Nasiru Kabara radiyallahu anhu, ka kowane siyasa kan wani. To haka nan dama sha'anin bayan Allah suke, kowane siyasa kan wani. Wata rana kamar da Waziri Gidado ya kawo cikin Rawdul Janani fi dhikri ba'd manaqib Sheikh Usman, na karamomin Sheikh Usman radiyallahu anhu ba sashi, ya ce wata rana a Shehu Abdullahi al-Kanawi, ya ce yana Kano suna ci gaba da harkar jihadi, wato sai ga shifa tsananin shauƙi ne ga Shehu Usmanu, bai iya zama can, dole sai ya taho ya kawo jiki inda Shehu Usmanu.
Sai ya baro shi ɗaya, baro 'yan uwa ne, ya taho su Mallan Sulaimanu, su Mallan su wani aboki ne, wani alƙali ɗan uwa ne na waziri, ya ambaci suna ne. Ya ce yana cikin tahiya nan cikin dazuzzukan Kano, sai waɗannan waɗanda aka abin nan jayayyar da su maguzawan nan sai sun hakama shi, suka ce da ganin ka cikin jama'a Shehu kake? Ya ce a lalle cikinsu nake. Ya ce sun ka kama shi, sun ka ɗarme shi, sun ka ɗarme ni. Shi ka ba gida labari lokacin da ya to yana ba su labari. Ya ce sun ka ɗarme ni, sun ka tuɓe duk kayana, sun ka amshi duk abin da aggara, sun ka ƙyale ni. Suna ta labarin sai shirye-shiryen wadda za ta su tunkara maƙiyarsu, jama'a Shehu Usmanu da a can Kano suna jihadi. To sai Shehu Abdullahi Alkanawi ya ce sai ni ƙudurta cikin raina, ya ce ya Allah, ina son ka gwada mini karamar Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Ya roƙi Allah, ya ce ina son in ga karamar Shehu Usmanu. Ya ce wallahi muna nan ɗai, sai babban su ya ce kai do Allah, bawan Allah gare ga shi dai ba wani abin a zo a gani na ba, bai yi mana umfanin komi, riƙe shi bai ƙara mu da komi, sannan kashe shi bai cire mana haushin da muke da shi, sannan hitowa na yadda inda suke ba musamman abin da hissa ya kila gudanuwa Allah kusa kai shi ta hayati. Kaga tasdiki ne da taslimi ne ga Shehu tare da bai gane ba, bai taba gani ne ba, amma saboda ya gaskata sha'anin Shehu Usmanu, yana da kyakkyawan itikadi ga Shehu Usmanu, to wannan halin ya yi sarayani zuwa gare shi, har wannan karama ta Shehu Usmanu ta bayyana gare shi. Wannan haka nan bayan Allah salihai suke. To shi yasa babban abin da aka so ga abutakar salihan bayan Allah shine tasdiki da taslimi da kyakkyawan itiqadi. Da fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarkarsu. To ahwalu ana gadon su ko? Yawa, to wannan shine wirasa, wirasa ilahiyya, ba wirasa waccan jiniya ba ta a ce wani dan wani na ya gaji irin halin wani, to wannan daban take. Da fata Allah subhanahu wata'ala ya gada shan waɗannan abubuwa nasu na albarkoki da halulluka, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.